Akuyan nan daga hanzar ta sauko, an ce kuma akuyan an hanzar ta sauko haihuwa za ta.
Ai ni munna na zo umma.
Eh.
Saboda na ji abin alkhairin da ya samu. Na ji an ce za ka ƙara amarya.
In Allah da a cikin satin nan zan ƙara aure. A cikin satin nan insha Allah.
Kuma mai kyau ce.
Alƙur'an falleliya. Ai da isa ma ban ma gaya kuwa ba. Babu ma wanda ya sani da a cikin aminai na kai. Duk wa'annan Duk wa'annan tafi su kyau.
Duk ta fi su kyau wayannan nodan ka.
Billahi ladi falleliya ce. Kai kayan kamfani fa daban da na hago.
To ka dai samu mai hankali, kar ka samu shi kan wawa.
A
Sai dare yayi zaka sa kati ta ce ba sabis.
a zan samu babban kamfani na samu. Babban kamfani ce sabuwa katangal, alƙur'an zan bare. Hauka ake, na gaji da wannan matsala da wa'annan suke kawo mini.
Ta fita dai.
Alƙur'an ta fita ka falleliya ce. Kai wa ma zai hada?
Alhamdulillah. Kaga ko hoto aka ɗauka da ita tana da kyau dai a hoto ma.
Wa zai hada? Na rantse da girman Allah, kai ta fita kunya ce ba.
A hoto ma tana kyau.
Alƙur'an ta fita kunya ce, falleliya ce.
An gama mutumina, an gama, ai nema munna wallahi, nema farin ciki.
Wallahi kuma duk inda zan je cikin taro cikin jama'a, alƙur'an in dai da ita ba za a raina ni ba.
Kaga ko fati za mu je da ita.
Eh, ko ba za mu je, alƙur'an ban mu da tararrabi.
Da ita za mu tafi.
Alƙur'an wallahi kana tafiya duk inda kuka jera kuka tafi tare da in dai an ganta an yaba, mutane za su dawo da hankalinsu zuwa gare ka.
Yanzu zan in dai an ganta sai an yaba.
Ka ake yi.
An gama, in nema munna Allah ya sanya alkhairi.
Ni fa kaga duk rayuwa ta yanzu a takura take, ina bacci ma kawai farka nake, kawai tunanin amarya ta nake.
Yaushe za ta zo?
In Allah da a cikin satin nan kwana ɗaya kwana biyu, kaga san fa babu wanda ya sani kai.
A'a, ni ba zan gaya kowa ba.
To kaga ga kuwa.
Ai abu ne wanda yake an ce in kana nema ka ɓoye, in ka samu ka bayyana. To gwaran ka samu ɗin kowa ya gani.
To ko yaran nan yankan rake kaga dan baya hiru da bakin sa.
Yanzu zan je gindin tsamiya nan zan huta.
To a ka tsaya ka mana tsaba da wake.
A'a, na sha kunu a gida.
Ka hakunu?
Ai ina shiga na tadda wani kunu na kurɓe.
To
Na yara ne ma. Bari in zagaya.
dan Allah ka hiru da bakinka, kada kowa ya ji magana nan, kada kowa ya ji magana.
A gwazan gyawa. Gwazan gyawa.
A to eh
Kai kuma kar ka manta ba bar ganin ko kai wasu amaryoyin baya har an ko sai mun yi mata wannan amaryar.
in Allah da, in Allah da, ai ba da kanan ba, Allah da kisa mutum.
Har an ko sai mun yi. Na gode.
To kai a banza ma ka zo aka yi hegali da kai ballantana abin nan. Haba alquran ni na matsu billahi lazi. Hai an ban ƙara ba hauka ake yi in mutu haka. Ai he na ci rayuwa ta tsinke in taba can in daki can.
Ya na ga ka miƙe tsaye.
A
Aure za ka ƙara muna cikin gidan nan ba mu ji labari ba.
me haka?
Kamar ya me haka? Kamar ya me haka? Ina fa nan a zaune fa na ji kuna zancen cewa wai za a kawo maka sabuwar amarya da wani cewa a kawo gobe?
Gobe wai.
Muna cikin gidan nan mata biyu ba su ishe ka ba?
Bari yanzu in muka tura ka lahira sai ka je ka ƙaro mata a can.
In muka tura ka lahira mu yi biyu babu daga mu har ita amaryar.
Mun ma daina son ka.
Yanzu kuna so na ku ce za ku to me wuka ce ba hannun ki.
Kai ma me na cewa za ka ƙara aure?
Kashe ka zami.
A ku dakata, ku dakata, duk abin bai kai wannan ba.
Dala mutsali ka bani waje munafuki.
Eh ku dakata, ba wai aure nake nufin na ƙaro muku kishiya ba. Waya nake son zan canja.
Kamar ya waya.
Waya amarya waya nake so zan yi, na gaji da wannan, ina so in siyo babba mai dan danna danna mai dan
To sai ka
Waya ma har
abin din waya.
fahimtar.
amarya ce ita.
Yanzu ku da mummuna fasara kuka yi min, waya nake nufin zan canja, ba wai ina nufin zan je in ƙaro aure.
To
Ai ku ko a lahira ai ku kun ihe ni.
ko?
Allah kwa hauka ake yi ko Allah.
To ai sai ka fahimtar da mu.
Haba yanda nake da ku ɗin nan ko a lahiran aka ce za a ƙaran ai na ce a'a.
Sai ka fahimtar da mu mai gida.
A ito
Ka yi haƙuri.
Allah ya baka haƙuri.
amma kun wallahi kun daga mun hankali na wallahi.
Amma ka ƙara irin wannan zancen a cikin gidan nan to.
Yi haƙuri.
Kawai da ta gaskiya ce ma da kai ne za ku yi. Shi wancan ɗan iska da fuska kamar Allah ya duk da ya zo shi ne ya rikirkita al'amarin. Ɗan iska jiki duk ƙasusuwa. Yanzu da wallahi duk ya zo ya rikirkita wannan abubuwan. Yanda suka zo a fasacen nan Allah da ba dan sun mun wannan jawabin ko sun tsaya sun ji jawabi na da a ce ko ɗaya zuwa ta tallama min da shi kenan. Allah ku haidai in je lahira. Kaga an kai musu na rana na yamma bai zo ba shikenan ni sun mun sawarwara. Dan iska hege billahi ladhi yana jira ci ubansa. Allah yana fita da kare kasa. Hi duk inda yake ba zai.